A bidiyon mu ne mun kawo muku wasu manyan sirrika ko kuma na ce manyan application wanda ya kamata kowa ya san su. Ko shakka babu, waɗannan application ɗin da na kawo muku, na tabbata da duk wanda ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, waɗannan application ɗin za su burge shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sanin mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salisu. Wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda ke buƙatar ya bibiye ni. A bidiyon mu ne mun kawo muku wasu manyan sirrika ko kuma na ce manyan application wanda ya kamata kowa ya san su. Ko shakka babu, waɗannan application ɗin da na kawo muku, na tabbata da duk wanda ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, waɗannan application ɗin za su burge shi. Domin waɗannan application ɗin da na zaɓo su za su yi ma yawanci abin da kake buƙata a wayarka, ko kuma wasu sirrika da ya kamata kana yi a wayarka wanda kai baka san da su ba. Da haka, ba tare da na tsawaita ma da bayani ba, dan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din tamu mai albarka, ko kuma ka manta baka danna wannan kalmar ta ƙasar, ma'ana subscribe, dan taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna ta, sai ka danna alamar ƙararrawa da mun ɗora samun bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon da nake gabatar ma a daidai wannan lokacin ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar like, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa bidiyon ya ɗau mutane da yawa su kalla su amfana, mu ma mu amfana. Yanzu na tabbatar da ka shirya kallon wannan bidiyon, mu shiga na fara ma bayani akan application na farko. Dan jira, dan jira, kafin mu je mu fara bayani akan wannan application din, na manta ban ce muku ba, duk link din zamu ajiye muku a ƙasa gurin comment da gurin description, sai ku je ku ɗauko su ba tare da kun sami matsala. Application na farko shine Muslim Pocket. Wannan application ne mai matukar amfani, kamar yadda kuka ji an faɗi irin musulunci, abu ne wanda ya shafi musulunci. Application ne wanda zai ringa faɗa ma lokacin sallah, zai faɗa ma kwanan wata na sallah, zai kawo ma alkur'ani duka, zaka iya karantawa, zaka iya sauraron sa, zaka iya sa malamai yawancin ƙurra wanda ake da su, wanda ake jin karatun su, zaka iya kunna su ka ji karatun wa kake so. Bayan wannan, wannan application din zai ringa kawo ma irin addu'o'i. Bayan wannan application din zai ringa kawo ma irin sunayen Allah, ko kuma zai nuna ma gurin sunayen Allah dukansu ɗari ba ɗaya, sai ka ringa karantawa domin ka amfana. Bayan haka kuma application din zai kawo ma irin abinci wanda ya kasance halal. Misali, watakila wata rana ka je China ko kuma ka je Japan, inda irin ƙasashe ne ba na musulmai ba, wannan application din zai ringa nuna ma, misali zai faɗa ma wannan abincin na musulmai ne, halal ne, wannan kuma ba halal ba. Da haka, ba tare da na tsawaita da bayani ba, anan mu je na nuna mana yadda zaka ɗauko application din da yadda zaka yi amfani da shi. Bayan ka yi downloading din shi ko kuma na ce ka yi installing ɗinsa, kamar yadda muka faɗa, za mu ajiye muku link ɗinsu dukansu a ƙasa gurin comment na farko da gurin description, sai ku je ku ɗauko shi. Bayan ka gama installing ɗinsa na farkon nan, sai ka zo ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi, zai kawo maka irin wannan fuskar da ya kawo min, saboda ni ma yanzu na yi uninstalling ɗin shi, yanzu haka na sake installing ɗin shi, sabuwar fuska zai buɗe ma kamar yadda zai buɗe ma taka. Abu na farko da zai fara kawo ma shine zai kawo ma wannan abin, ya ce yana son ka buɗe location ɗinka ta yadda zai gano a ina kake, wani lokacin sallah kake da shi, kuma misali a wani daidai Ka'aba take, ko kuma irin da wannan location ɗin yake nema. Kai tsaye kawai sai ka zo ka danna nan haka. Bayan ka danna, za ka ba wannan application ɗin dama. Nan kai tsaye sai ya zo ya ce ka bashi dama, sai ka zo ka ce next, a ko na ce allow. To yanzu wannan application ɗin za ku ringa ganin talla, amma ku yi haƙuri da tallan saboda masu application ɗin na san da wannan za su ɗan samun wani abu. Kai tsaye kun ga yanzu ya yi searching, yanzu ya kawo min zuhur. Kun gani zuhur nan kuma Tripoli a inda nake, lokacin da za a kira sallah ƙarfe 1 da minti 20, lokacin da ya saura sauran awa 3 da minti 2. Yanzu kamar yadda kuke kallo, yau 21 ga watan 1, 25 Monday, wannan kuma 12 ga watan Jumada al'akhir, gashi na shekarun da kamar yadda kuke kallo. To wannan application din yana da abubuwa sosai da sosai da ya kamata ka sani. Na farko, misali yanzu kana son ka san alƙibla. Yanzu haka misali kana tafiya a wani gurin, kana so ka gano a ina alƙibla take. Yanzu wannan mu bari sai an jima, mu bari sai an jima. Yanzu za ku ga yanzu yana searching, zai nemo mana inda alƙibla take ta yadda mutum zai samu matsala gurin yin sallah. To kamar yadda kuke kallo, application din zai dan ringa yin searching haka ta yadda zai gano komai. To bayan ya gama searching, zai kawo ma alƙibla kai tsaye. To yanzu mu dawo, ba dole sai mun jira shi ba. Kai tsaye daga nan za ka ga misali an sa Qur'an, shi ma za ka iya danna shi. Yanzu wannan alkur'ani ne mai girma, za ka iya danna misali ka buɗe in kana so ka karanta, ga shi misali har da turanci. In kuma kana so ka ji, za ka iya misali ka kunna misali kamar haka. Bayan ka danna, zai kawo ma irin malamai, wani malami kake so. Yanzu kamar da kuke kallo, kun ji Karatu, amma yanzu yana da copyright. Zaka iya zuwa nan misali ka zaɓi sautin wani malami kake so. Ga malamai nan duk wanda kake so, ga su nan duk malaman da aka sani a duniya wanda suke da ƙira'at ko kuma wanda ake jin ƙira'at ɗinsu, za ku gansu a nan, sai ka kunna wanda kake so. Abu na gaba a wannan application ɗin shine irin addu'o'i haka kamar yadda kuke kallo. Wannan lokacin sallah ne misali, ga fajr, ga lokacin da rana ta fito, misali lokacin salatu duha, ga nan zuhur, asr, ga sunan kamar yadda kuke kallo. Zaka iya dubawa komai ba tare da ya wuce ka ba. Wani abu mai ƙara muhimmanci a wannan application ɗin, za ka ga wani abu yana ta link naka kamar yadda kuke kallo, za ka iya danna shi. Amma kafin mu danna shi, yanzu nan kamar yadda kuke kallo, nan sunayen Allah ne, nan masallatai, nan kaza, nan kaza. Wannan application ɗin zai matuƙar burge ka. Yanzu in muka zo nan muka danna nan kamar yadda kuke kallo, zai ɗan ringa kawo ma irin wasu tambayoyi ne ta yadda misali za ka ga ya irin ƙarfin fahimtar ka da ilimi yake ko kuma da addini. Yanzu kamar yadda kuke kallo, bayan mun danna gurin, zai kawo ma irin tambayoyi haka ta yadda mutum zai gane irin ya fahimtar sai da addini yake, kuma yadda mutum zai ɗan ringa jin daɗin abin da ya sosai. Yanzu wannan suke cewa, "What the first sura revealed in Makka?" Wata sura aka fara saukowa a Makka? Na aka sa Qalam, nan Nur, nan Fatiha, nan Alkautsar. Misali mu ce Alqalam. Da mun sa haka, kun ga yanzu wannan ta ce daidai, sai su ce eh, haka kayi faɗa daidai. Sai mu ce, sai su ce mu danna gaba, sai ka ƙara zaɓar duk wata sura ko kuma ka tsara zaɓar wani abu da ya shafi karatun addini ana. Na tabbata da wannan application ɗin ka amfani da shi zaka ji matuƙar daɗinsa sosai. Wannan application ɗin yana da abubuwa sosai da sosai, amma ba zai yi mai bayanin su duka ba. In ka shigo za ka gane komai. Application na biyu a wannan bidiyon shine application kamar yadda kuke kallon sa. Wannan application ne wanda yake da matuƙar amfani, amma mutum in ba a yi mai bayanin wannan application din ba, ba zai iya, watakila wani ba zai iya gano amfanin wannan application din ba. Abin da yake wannan shine, misali watakila a Facebook kana da account sama da ɗaya, watakila kana da account biyu ko uku. Yanzu in ka shiga Facebook ɗinka, dole sai ka yi log out wancan sannan ka yi login ɗin wani. To amma ka yi amfani da wannan application ɗin, zai sa ma misali ya copy ɗin Facebook wannan zuwa wannan zuwa wannan zuwa wannan. Misali kana da Facebook kamar yadda na faɗa, zaka iya sa wannan Hamza, wannan account ne na Hamza, wannan account ne na Mubarak, wannan account ne na Abdullah. In WhatsApp ne haka, wannan lamba kaza ce, wannan lamba kaza ce, wannan lamba kaza ce. Da haka na tabbatar da wannan application din da na dan muku bayanin sa, yanzu za ku gane shi. Da haka mu je mu yi amfani da yadda zaka ɗauko wannan application din, kuma da yadda zaka yi installing ɗinsa, da yadda zaka yi aiki da shi. Wannan shi ma kamar yadda kuke kallo, gashi kamar yadda kuke kallon sa, zaka zo ka danna shi haka bayan ka gama installing ɗinsa. Kamar yadda muka faɗa muku, za mu ajiye muku shi ma link ɗinsa a ƙasa gurin comment, sai ku je ku yi downloading ɗinsa a sauƙaƙe. Yanzu kamar yadda kuke kallo, zai kawo ka wannan fuskar application ɗin da farko kai tsaye. Misali sai ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan, misali sai mu zo mu zaɓi wani application ɗin, kamar misali mu ɗau wannan Sleep Cycle ɗin. Bayan ka danna, zai kawo ma searching haka, amma bayan ya kawo ma searching ɗin, zai tambaye ka ka ba wannan application ɗin dama. Kai tsaye zai ka ba shi. Nan misali sai mu ce create shortcut, zaka iya dannawa, zaka iya danna privacy locker, amma mu bar shi haka. Kai tsaye sai mu zo mu danna kamar yadda kuke kallo. To shi fikira wannan application ɗin, kamar yadda kuke kallo, za mu danna nan haka, okay. Yanzu in muka fito, za ku gan shi a daidai fuskar nan. Kun ga yanzu ga application din na asali, ga 'yan nuska yayi, ko kuma na ce ga copy yayi mana, ta yadda duk adadin abu da kake da shi, misali in kana da Facebook guda huɗu, kana amfani da Facebook da account huɗu, wancan ka sa mai Hamza, wancan ka sa mai Mubarak, wancan ka sa mai Abdullah, to zaka iya yin copy din application din duka. Ko yanzu kana shiga wannan ka san Hamza ka shiga, kana shiga wannan ka san Mubarak ka shiga, kana shiga wancan ka san Abdullah ka shiga. To da haka zaka iya amfani da wannan application din domin ya ƙara ma adadin WhatsApp ɗinka ko kuma Facebook ɗinka ko Instagram ɗinka ko kuma duk wani application ma da kake so. Application ɗin da ya zo mana na uku application ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, musamman ma wanda yake da 'ya'ya ko kuma wanda yake da kannai. Na tabbatar da wannan application ɗin idan ka kalle shi zai burge ka, domin irin zai kula da tarbiyyar 'ya'yanka ko kuma kannanka. Wataƙila ma zan iya cewa har da wani wanda yake kusa da kai wanda ba hakan ba, saboda wannan application ɗin zai baka dama ka zaɓar wa ɗanka wasu website kake so ya shiga, saboda yanzu akwai website ɗin wanda bai dace yaro ya shiga ba, ko kuma akwai wasu application wanda za su iya hana shi karatu ko da ba na banza ba ne.
Misali games, wani lokacin za ga yaro baya son yayi karatu, kuma yanzu waya ta kasance kamar dole za a siya wa yaro, amma za ga yana shiga games wanda za su ringa hana shi karatu. Amma in kai amfani da wannan application din, zai baka damar ka tsayar da duk wata game da baka so ɗanka yana amfani da ita, kuma zai baka damar ka tsayar da duk wani website wanda zai iya cutar da tarbiyyar ɗanka. Da haka wannan ma ba tare da na matsa da bayani ba, mu je nuna mana hanyar da zamu ɗauko kuma hanyar da zamu yi amfani da shi. Shi ma wannan kamar yadda kuke kallo, zamu zo mu shige shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, haka za buɗe muku fuska ta farko. Kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna nan get started. To da farko abin da wannan application din zai ma, misali in wayar ɗanka kana tsoron misali zai iya shiga wani website, yaro ne kuma ka riga ka saya mai waya, tunda yanzu dole abubuwan sai da waya, ko kuma ƙaninka ko kuma ƙanwarka baka so su ringa shiga wani website din da bai dace ba, saboda yanzu akwai website wanda ba su dace ba, da kuma irin applications wanda baka so ɗanka yana amfani da shi domin zai iya hana shi karatu. Zaka iya amfani da wannan application din domin ka dakatar da shi duk abin da baka so. Kai tsaye zaka iya zuwa nan ka danna nan ko kuma wannan, duk ɗaya ne. Sai mu zo mu danna nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna nan, zaka zo misali ka ba wannan application din dama kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna shi haka, sai ka zo ga application ɗin nan, sai ka zo ka kunna shi kamar haka. Bayan ka danna shi haka, sai ka ce okay. Zaka zo nan ma ka ba shi dama. Bayan ka ba shi dama, zaka zo ka ce mai haka, ka zo kamar yadda kuke kallo, sai ka ce enable kamar yadda kuke kallo. Wannan application ɗin yana ansar dama sosai saboda abu zai yi da ƙarfi, da haka zai kasance irin ya anshi abubuwa da yawa a wayarka. Yanzu misali kamar yadda kuke kallo, in kana so ka tsaye da wannan application ɗin, misali zaka iya zuwa ka danna nan, zai za su ce yanzu ka yadda ka tsaye da wannan application ɗin, sai ka ce okay. Amma abin da application ɗin nan yake buƙata, zaka bar shi ya ɗau minti 10 a cikin wayarka domin ya zaɓo maka duka application, ko kuma ya kawo ma duka application ɗin da suke kan wayarka, kuma ya kawo ma misali duka irin website ɗin da ɗanka yake shiga, ta yadda za ka irin tsaye da su. Da haka yanzu in kai ka jira su, zai kawo masu duka. Bayan ya kawo masu duka, za ka zaɓi wanda kake so, za ka kuma bi wanda baka so. Duka duka yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kamar yadda kuka gani, application guda uku na kawo muku, amma ni kaina application ɗin sun burge ni. Wataƙila za ku iya ganin su ma a wayata ko ba yau ba, domin ina amfani da su. Za su ringa, na ɗaya zai ringa tunatar da kai abin da ya shafi addini haka da abubuwa makamancin wannan. Na biyu kuma zai ɗan taimaka ma gurin irin magana ta makale. Na uku kuma zai taimaka maka gurin kula da tarbiyyar ɗanka. Idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar like, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa game yadda muke faɗa, domin bidiyon ya ɗau jama'a da yawa.